Me maganan gori? Me maganan gori? Ka zo kana gori kaza, kana gori kaza.
Ka ji, ka daina zagi.
Kina zagi na, kina
Wannan yarinta ce wallahi, wallahi wannan yarinta ce.
Ke kin san ina da In zan daga ta a gobe da safe ya man miliyan 100 sha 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 kawai wawa.
Haba da Allah. Haba da Allah, wannan yarinta ce wallahi.
Allah ya tsine miki albarka.
Haba da Allah,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya tsine miki albarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
G Fresh auren ma zai yi, na faɗe shi akan nan. To saboda haka zo mu zauna zo mu ɓata, don an zauna an samu matsala tsakani da juna. To kamar yadda a gidan nan ta yi rufe-rufe ba ta yi magana ba, in ba ban san ma ta yi wannan live ɗin ba, to kamata ya kai ma a gidan nan ba wannan tone-tonen ba, don ba shi da ribar da zai amfanar, akasari sai dai ma ya ƙara ruruta wutan wani fitinar. Domin Allah yana jarabtar bawansa ta ko hanyar da baka taɓa zata. Al'amin G Fresh. Mun yarda da Allah, kuma mun yarda mai Allah, mun san me Allah zai iya aikatawa bawansa. Mutane suna iya saki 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 uku, su yi rantsuwa da Kur'ani, su yi abubuwa ba za su tarayya ba, ƙarshe kuma su koma babu ma wannan sakin, su ko ba, babu daman mai da auren, amma Allah sai ya jarabce su da mu'amala da juna, ya jarabce su suna so su mai da auren. Saboda kamar yadda aka yi magana gidan nan da kace antifati ta yi magana, ta kashe boss, ta yi maganar komai, mu tsaya a matsayin da aka yi mata maganar, kuma ta tsaya a wannan matsayar na cewa ta janye kuma ta bari. Ita abin da yake mafi alkhairi, Allah ya azurta ta da shi, Allah ya bata miji na gari. Kai kuma idan auren ne, Allah ya azurta ka da mata ta gari. In ba auren bane, Allah ya kawo maka dalili na alkhairi.
Da Yuni, in mace ta aka mata saki ɗaya, in za ta idda, ina take tafiya? Ba gidansu ba?
A'a, mace in ka mata saki ɗaya, addinin Musulunci a gidanka za ta zauna ta yi idda. Hikimar da yake ciki a addinance.
To kaga me yasa ta tafi? Waye ce ta tafi? Waye ce ta tafi?
To wannan yanzu ko a gidan nan na gaya mata kuskure.
Ma waye dan me zan sake ta? Dan me zan
Ko a gidan nan na gaya mata wannan abin da ta yi kuskure ne. Ko a gidan nan na faɗa, tana gidan, tana ƙasa a lokacin, kuma waɗanda suke gidan za su faɗi. Na gaya mata kuskure ne. Kuma a addinance yanzu gidanka ya kamata ta dawo ta zo ta zauna ta yi idda.
Ga Mero nan, Daddy Yuni, ga Mero nan, ka ɗauko ta.
Waye Mero?
Mero, Mera, ki rubuta up. Kaga tana ƙara rubuta mun wai wawa jahili. Wawa jahili ya miki komai, ya miki riga, ya miki wando, ya miki arziki, ya taimake ki da ke da iyayenki duka.
Waye Mero? Mero ita ce ushen nan?
Banza A Mero za ka gani. Ga ta ta rubuta up me.
Bari in gano Meron.
Ta ce up me.
Ai wayansu suka da kace su ce up ɗin nan, sai suka riƙa rubuta up ɗin. Okay, ga Mero nan. Bari in yi following ɗinki sai in ɗauko ki.
Salama. Yanzu ni shi Fresh Habibullah ke magana. Yanzu shi Fresh, ni ana wa gani fa wanga abun aibu ne kuke bar ma iyalanku da future ɗin ɗiyanku.
Mero, na ɗauko ki yawa.
Habibu, wallahi ba yanda ban mata ba baya.
Haka shi, brother, brother, let me talk to you dan Allah.
Salamu alaikum.
Wa min alaikum salam. Tun kafin a kawo wannan wurin, brother, na gaya maka. Na ce maka Problem ɗin ga na aure, kowa na da kalan nashi.
Barkanku da warhaka.
Kowa na da kalan nashi, shi Fresh. So ni inda to me inda za ku ji da duk ku yi ittifaki ku je ku ko da ba za a daidaita ba zancen mai da aure ba. Wannan tona-tona asirin mutum 5,000, inda ma yanzu maganar gada za a yi taku.
Salamu alaikum, Daddy, ni magana da gare ni bisa G Fresh da kiran da kan da yi ta. G Fresh a sabki G Fresh kan da yi magana.
Oga, ina jin ka, oga.
Ni yanzu G Fresh yi kiran ka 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 kira na.
Wallahi oga, ana ta kiran ne yana yawa, kuma bacci nake yi, ina dan hutawa ne.
Sai an komo zancen nan na Zaria.
Na sha madarar da ba siga ne wallahi, ina huta, ina bacci sanda ka kira ni.
To yanzu dai yanzu oga ya ce ku yi magana, o maganar nan dole in oga ya sauka ya ka ɗaga wayan shi da Allah.
An gama.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Thank you, Himshad. Ku ba wa mai dama ita ma ta maganar ta. Okay, Uncle Moha yana yin.
Yeah, G Fresh.
Okay.
G Fresh, kana ji na?
Yes, sir.
Abin da zan gaya maka a nan a daidai wannan, ko ka ki ko ka so, ka bar yarinyar nan ta koma gidanka. In iddan ne ma ta gama shi a gidanka. In dai na isa da kai, maganan nan da kake yi, wallahi tallahi baka bi na bashi rantsuwa.
G-Fresh, ko bayan raina zaka ce na yi wannan magana a live yau, ba za ka taɓa samun mata mai haƙuri irin yarinyar nan ba. Kowace mace tana da nata SSS ɗin. Amma wannan matan da ka aura, this is your wife. Kuma duk abin da ya je ya dawo, ruwa baya tsami banza. Dole sai da impurities. Wannan yarinyar abin da ta yi, in ka karanta physics, akwai law ɗin da ake cewa every action has an opposite and equal reaction.
Yes.
Ba yadda za a yi duk son yarinyar nan take maka, idan wannan kishin nan bai motsa ba, ai wannan ba soyayyan Allah da Annabi take maka ba. My friend, what I will tell you, all this nonsense need to stop. Duk maganan nan da kuke yi da ake yi a live ɗin nan, dan Allah dan Annabi, dan darajar yaron nan da kake da shi, yarinyar nan ko baka mai da ita ba, ita ma in tana ji na a ƙasa, dan Allah dan Annabi ki koma gidanki. Ko da ya sake ki, ai dama a nan ne ya kamata ki idda. Amma menene the last thing da zan gaya maka, G-Fresh, akwai wani abu ba da ba na social media ba. Rayuwan ka da kake yi da matanka abin kirki ne. People, me, I'm one of the people who like the way you do it. Amma menene, wallahi wallahi,
Kowa a gidan nan sai da ya yaba irin riko da kuka yi da zama da kake da ƙoƙari da kake yi na riko ta.
there are certain boundaries you cannot cross. Kana ji? Kana ji? You cannot cross your boundaries. Ba yanda za a yi matanka, Allah ne ma taimake ka ba irin matana ka aura ba. Billahi lazi ko ina jin da kana asibiti yanzu. In gaya maka, duk sanda nake ma matana, that is a no no area for her, is a no no area for me. This is to show you true love. Ba a sayar da sofa a kasuwa. Ba kuɗi bane so.
Maryam, ki daina rubutu da Allah ya haƙuri.
So it's something that you cannot define.
Daina rubutu.
A ba ta ci gaba da zagi na ba ta.
A'a, ba zagi take yi ba.
Maryam, Maryam.
Kawai dai ta daina rubutu, ina mai bata shawara ta yi haƙuri. Eh.
Dan Allah dan Annabi, Maryam, wannan maganan nan ya wuce, ki tashi ki koma duk inda kike, ki koma gidanki, ki je ki idda a gurin. G-Fresh, wannan maganan nan ta wuce, dan Allah dan Annabi, dan darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka duba viewers da suke kan gidan nan, ka sani they are more important pressing issues, ba wannan issues din ba. Ka duba future naka, ka san cewa fa duk abin da ya sama yana yin ƙasa. Kuma abin da muke a social media, 1 million years to come yana nan, is there on record.
Sosai.
So that's the only thing I'm going to tell you. Dan Allah dan Annabi, shut this up, shut this up. Ko ma menene, ku je ku kare shi a gida, dan Allah dan Annabi.
Wai na bar, wai ta bar ni, kin bayar ni da Allah da na miki mai.
Da Allah Daddy, ka yi haƙuri.
Da na yi mai wai.
Ka yi haƙuri ka ji.
Maryam, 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 ba na ce ki daina magana ba ne, ki yi haƙuri ki daina maganar.
Ka san me
Ki tsaya a matsayin da muka yi magana.
Me rai maganan ki, me rai maganan ki.
Me rai magana?
Salamu alaikum. Barkanku da warhaka.
Wa alaikum salam.
Kuna ji, wallahi ba komai ba ne, ba komai ba ne yake damun Maryam.
Okay, ba ita bace fake account din ne.
Jahili kishi. Kishi ne yake damunta, and then kuma da mutanen da suke zugata.
Su ne ma suka ja mata.
Ka gane? Su suke zuga ta, magana ta domin Allah, billahi lazi ba komai ba ne, ba komai ba ne, zugi ne ya Maryam yawa.
Muna jin ki.
Amma don son mijinta, tana son mijinta. Tana son mijinta kuma shi ma yana son ta. Problem ɗinta ɗaukan maganan mutane. Da kuma tun farko da ta yi abun nan, billahi lazi ana sauke gida aka haɗa conference call. Munafukan da ta fara zuga ta, ita ta fara koma buɗe live, ta je ta buɗe live tana zaginta. Munafukan da ta zuga ta take cewa G-Fresh ya ci mutuncin ki, yayi waye waye kaza da kaza, ki bar masa gidansa menene, wallahi ita ta buɗe gida ta je ta fara zaginta. Ni akan gaya mata gaskiya har ɓata muka yi da ita. Magana ta domin Allah, in dai da faɗa ni mace ne, na ji ni na yadda ni mace ne, komai in na faɗa sai a ce wai ni mace ne, bai kamata a ce na yi maganan nan ba. Ya za in ga ana cin mutuncin mace haka in ce ban yi mai? Tsakaninku da Allah, in dai da a faɗa jarabawan mata da suke faɗa na maganan aure ai yana da yawa. Magana ta domin Allah, ina Hasiya matan Fir'auna? Ina in dai da lissafo abubuwa tsakani da Allah, ana cewa Maryam ta yi haƙuri, eh ta yi haƙuri, ba ta yi haƙuri ba, amma auren ma kansa shekara nawa ne? Shekara nawa ne da a ce wai Maryam ta yi haƙuri shekara ɗaya?
Ba a goga ba. Iyayenmu da suke kaiwa shekara 10, shekara 15, shekara, tsakaninku da Allah mu gaya ma wa kanmu gaskiya.
Sannan one last thing, Daddy Uni, ka san one last thing da nake son faɗa?
Aure babba Allah babba, ni ba dan yadda in ce na shiga.
Mero, ba ni minti ɗaya, ku bani minti ɗaya tak. Akwai barazanar da na fuskanta daga watching moves ɗinta na body language. Kishinta ya fara tafiya wani dimension ɗin da za ta iya hallaka ni ina kwanci.
Ba za ka yi haka ba kan wannan kan ba za ka yi ba.
Tsaya mana, tsaya mana, bakin ke zama da ita fa.
Tsaya, hold on. G-Fresh, tsaya nan. Ka ji maganar da na gaya maka ko? Let me tell you, mace ko ka ki ko ka so, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ina jin matana tana gidan nan tana jina. Tsaya mana.
Uncle Moha, bari in karasa magana ta.
Tsaya, tsaya. A'a, ba zan barka ka karasa ba.
Wallahi ina da tsoro ne, Uncle Moha. Ina da tsoro.
Tsaya ka ji. G-Fresh.
Kar ta ɗebo ta fashashen ruwa ta ƙyale ya mini shi.
Tsaya ka ji.
Tsoro nake ji wallahi.
Tsaya, tsaya ka ji. Wallahi tallahi kishin matanka bata kai na nawa ba. Amma menene abin da nake so ka gane, kaga ka ɗauko irin rayuwar da muke da matana, but one thing da yake missing a naka, ba zan gaya maka a nan live ɗin ba. Kana da namba na, in mun sauka ka kira ni. Wallahi ina gaya maka, like I told you, you don't need to go over and over again. Kana ji? Dan Allah dan Annabi a bar maganan nan. Maryam, ki tashi ki koma gida.
Ina tsoron kada ya shiga layin su Maryam Sanda ne.
Ba abin da Allah ya kiyaye, ba abin da zai faru. Wallahi ba za ta yi maka ba. Wallahi ba za ta yi maka ba.
Shi na maka.
Wallahi ina gaya maka.
Ka ga wai America gidan kai kai tintirin dan duniya ne wallahi.
Wallahi ba za ta yi maka ba. Wallahi ba za ta yi maka ba. Ba za ta yi maka ba.
Wallahi akwai ranar da ta gwada ni da mudubi.
Wallahi ba za ta yi ba.
Wallahi akwai ranar da ta gwada ni da ballallen mudubi, wallahi haƙuri na bata da durƙusa, nace dan Allah ki yi haƙuri.
Wallahi ba za ta yi ba. To ai to in dai ka iya ba da haƙuri, ba abun da za ta maka.
Yawwa.
To ina bacci za ta mun ayi ke mero ba fita kishin nata yayi yawa, kin gane?
A'a, haba da Allah. Kai da Allah.
Ni ban zo duniya don in bauta wa mace ba fa.
A'a, kai da Allah.
Yawwa, I have a lot of things to do.
To ai Ai ƙoƙari kake yi, dukkan mu mazaje an kira an kawo mu ne saboda mu bauta musu. Ko ka yadda ko ka so. We are in this world to serve their purpose. They are our mothers, they are our wives. In ba su ba yaya, what are we? Duk wahalar nan da muke yi akan menene?
Yanzu dai Uncle Moha, in na biyo alliance Maryam Sandan ya za yi?
Ba za ka biyo ba.
Ba za ka biyo ba insha Allah. Ba za ka biyo ba, muna nan.
Ba za ka biyo ba. Ba za ka biyo ba.
Dan Allah dan Annabi, G Fresh. Ka bar maganar nan, Maryam ta dawo gida. Maryam, kina jina?
Ka yi haƙuri.
Dan Allah dan Annabi ki koma gida.
Ni ma abun da na faɗa na ce ya haƙuri ya dawo da ita.
Kina jina?
Munafukan da suke ingiza ta suke mata munafurcin su ga ta koma ɗin sai gaya da su yi.
Dan Allah dan
To munafukan wa zai iya ɗaukar nauyin rayuwar ta cikin su wai?
Wanda suke Ka yi haƙuri ka dawo da matanka
Maryam,
Kuma G Fresh, kuma
tana son ka, duk abun da
Mero,
G-Fresh, kuma
take yi na kishi ne.
Mero, Mero,
G-Fresh, abin da nake so ka gane ko, maganan
Na'am.
Kina ji na?
gori nan, dan Allah dan Annabi ka bari.
Eh.
Gori ba shi ba naka ba ne.
Yawa, Uncle Mero, kina ji?
Gori ba naka ba ne.
Na? Na?
Gori ba naka ba ne.
A magana da kika yi kan waɗanda suke ziga ta, kusan ina ji sai da na ware lokuta kusan awa guda ko minti 40 ina mata bayanai kan ƙawaye, kan masu zigi, kan masu wanda za su biyo ta, kan kuma ƙawaye waɗanda fuska biyu ne, wanda za su zo su taya ki kuka su koma gefe su miki dariya.
Yawa.
Kuma Maryam har a yanzu tana son Al'amin.
An gama jajanta fita da ita. Tana son shi.
Kina ji ba? Har yanzu tana son Al'amin kamar yadda kika faɗi. Saboda haka Maryam ta san kuskure da ya faru, wanda kuskuren ta mun faɗe shi a wannan gidan. Kuskuren ta mun itemizing kuma ta ji. Kusan ina ji bayanan da aka mata ne ma ta ce ta bar komai kuma ta janye ta zubar da komai. Saboda haka a matsayinki wanda kike kusa da shi Al'amin, muna mai jawo hankalinki da ƙara haska mishi. Yau
Gaskiya
Na gaya mishi ai.
tsarin nan
Daddy Uni, wai tana so na ko kuma tana tsaya, tana so na ko kuma tana son yanda nake kashe mata kuɗi, yanda nake kula da ita.
Ya dawo da matarsa.
Wallahi in tana kai in ta dala saurara Mero,
A'a, ba mu Maryam tana son ka ba maganan kuɗi ba, tsaya.
Wannan ba daidai ba ne
in tana so na Allah ya tsina
Ba
G-Fresh,
wallahi duniya na take so.
wallahi tana son ka.
Ba kuɗi ba, me za ka yi?
Wallahi tallahi abun wannan rayuwa ta biyo.
Wallahi Maryam na son ka, mu cire batun wasa, Maryam na son ka.
Wallahi ba ta so na. Wallahi ba ta so na.
A'a.
Gaskiya an komo ha G Fresh, bari ka ji, in kana wani abu yanda ka san baka waye ba.
G-Fresh, Maryam na son ka, ba maganan kuɗi bane haɗa ka da Maryam.
Akwai abin da bai kamata ka zo kan media kana shaufa. Haba G Fresh, kai fa ba yaro bane ba da Allah.
Ba maganan kuɗi bane haɗa ku da Maryam. Maryam na son ka.
An tsaya nan wurin kowa yana baka baki magana, me maganar kuɗi da Allah? Kana kai fa waye ne fa? Kana wani abu wani lokaci in kana magana yanda ka san wanda aka haifa yanzu yanzu nan. Haba G Fresh da Allah, mun wuce wannan wurin da Allah.
G-Fresh,
An wuce wannan wurin da Allah, kai ba yaro bane ba. G Fresh, Maryam ba ce matan ka na farko ba. Ba yanzu ka fara aure ba, ba yanzu ka saki mata ba. To da Allah in ba ka mara ba shikenan ba. Amma wasu maganganu kamar ƙananan yara.
Haba da Allah Garba, haba Garba.
Ba
Ba a girman ka bane wallahi. Da kuma muke ba Garba. Wanda ba aura ba, wanda ba to G-Fresh, mai maganan gori? Mai maganan gori? Ka zo kana gori, kana gori kaza. So kake aure.
Daina zagi.
Da wannan yarinta ce wallahi, wallahi wannan yarinta ce. Haba da Allah.
Ne ba da amsa. A gobe da safe.
Miliyan nawa kake da shi?
Sha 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 kawai.
Ba
Ba maganar miliyan.
Allah ya tsine miki
albarka.
Yake magana G-Fresh,
Inna Inna.
wannan ma